الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan huɗu shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya ainihin wato hutawa, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan Bandinawa, a daidai wannan lokaci inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muke roƙon Allah ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da kuma ainihin wato lahira. A kafin mu ɗan yi wasu bayanai, akwai tambaya guda ɗaya da ya kamata mu amsa, sannan sai mu abin nan sai mu ci gaba. Kar makalla, bismillah.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Ya ce malam, na kasance goro ne ni, ba da mata.
Allah ya baka halin yin aure.
Ina yawan zubar da mazi, ban riga ban sani ba, kawai sai in ga wando na ya abin nan. Ya ce to kuma wani rana ina ɗauke da azumi haka yake zuwa, me hukuncin?
Allah ya baka halin da za ka aure, ko kuwa shine addu'ar da muke maka. Allah ya hore maka kai aure, Allah ya fitar da kai daga cikin wannan kangi. A azumin ka yana nan, kawai in mazi ya riga ya fito najasa ne, ka wanke shi, shikenan, ba komai. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Akwai jan hankali muhimmi da ya kamata in yi gaskiya, wanda wannan ya shafi 'yan siyasa ne, musamman waɗanda suke shugabanni da za su zo su karɓi madafin iko a gwamnati. Wato akwai wani abu da na yi la'akari da shi wanda ya haifar da cin amana hatta a cikin gidan 'yan siyasa. Shekarar 1999 da aka dawo siyasa aka ci gaba, Obasanjo yana shugaban ƙasa. Za ku ga tun a wannan lokacin duk mutumin da izo idafa aka yi harkar siyasa da shi, gwargwadon wahalar da ya, gwargwadon yadda ake saka masa. Ana fahimta ta? To kuma ko addinin Musulunci ya yadda ka yi jihadi don Allah, bai hana ka samun ganima ba, amma asalin kai jihadin don wannan abin shine Musulunci ya hana. So daga baya sai 'yan siyasa suka zo suka canja wannan tsarin. Sawa'un wannan matsalar tana faruwa cikin malamai, kaga wani malami ya yi sacrifice ɗin rayuwarsa lokacin da wani ɗan siyasa yake neman wani mukami, ya yi baƙin jini, duk duniya kowa ta san shi wajen ƙoƙarin wane sai ya ci zaɓe. Sai an kai sai kaga from nowhere sai a ɗauko wani wanda bai ma san yadda aka yi aka kafa gwamnatin ba, sai zamanto shi za a ba mukami. To yadda kaga wannan ɗin yana faruwa cikin malamai, to su kansu cikin 'yan siyasa da ragowar mutanen gari yana faruwa. Yanzu a cikin wasu jihohin za ka ga wasu sun yi sacrifice ɗin rayuwarsu ta yadda wanda suka dafa masa inda bai ci ba to rayuwarsu na cikin hatsari. To yanzu an kafa gwamnati, maimakon a'a, ko da kana ganin a wancan lokacin su Obasanjo, wallahi ko baka san ko ABCD ba, sai an buɗa maka hanyar da sai an saka maka gwargwadon abin da ake ganin ka wahala. Ba haka ba ne? To yanzu wani ya tashi, wasu ba ma in jihar ba ne, in wata jiha ce, ba su ma san yadda aka yi aka kafa gwamnatin ba ma, saboda abokan shi ne, saboda mukarraban shi ne, sai dai ya shigo muku da su jiha, sai ga su za su amfana da gwamnatin da aka kafa, ba wanda suka wahala ba da gwamnatin kafin a kafa ta. So in 'yan siyasa suna so a daina cin amana da suke zargin cewa ana yi da antifati da raba kafa.
To su ma su ji tsoron Allah, su dinga sakawa mutane wanda suka goya musu baya, sawa'un a cikin 'yan siyasa suke ko a cikin malamai. Wannan ne kadai zai sa idan mutum yana tare da kai, yana tare da kai, in bai tare da kai, bai tare da kai, domin yana da tabbacin in an samu zai samu, in babu sai ya haƙura. Amma mutumin da ya wahala yana tsammanin in an samu ya samu, da aka samu sai bai samu ba, to don Allah ya za a yi gobe? Kana tsammanin gobe kuma jibi ya ci gaba da zama da kai, sannan tun da shi bai samu ba kuma an samu ya kamata ya samu, goben wani abu ya taso da ya kamata a dafa ya barar kowa ya rasa, ba zai ba. To wannan fa shine abin da yake faruwa fa. Da haka muna kira zuwa ga 'yan siyasa wanda suke shugabanni ne, su duba girman Allah, duk mutanen da suka san cewa sun wahala da su, su dinga saka musu gwargwadon irin wahalar da suka sha da su, kuma ko a wani ɓangare suke. Wani ko baka ɗauki mukami ka bashi ba, don gwamnati ba kowa ba ne ake da mukamin da za a bashi, amma lamarin gwamnati yana da faɗin da duk wanda ake so a taimake shi an san hanyar da za a taimake shi. Wannan kira muke, Allah ya sa kuma su ji wannan kira ɗin. Abu na biyu, wannan jan hankali ne zuwa ga mutanen gari masu sauraron karatu. Mutanen gari masu sauraron karatu, mu kanmu ya kamata mu dinga jin tsoron Allah. Ku dinga bibiyar social media, za ku ga duk wani feji da wani malami zai yi ƙoƙari ya ce harkar ilimi zai zuba tsantsa, to za ka ga mutane ba sa son sauraron shi. Amma wanda ya iya zagi ko ya iya hayaniya, to za ka ga an tafi an je an cika can ana saurara. Yanzu bari ba ku misali. Idan yanzu yau na ce gobe zan yi magana akan ɗariƙa, sai na faɗi topic ɗin, sai na ce ko zan yi magana akan wani a gwamnati, sai na faɗi zan yi magana ga abin da zan yi magana akan shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, goban na yi da an ganna musamman na karyo da rediyon nan, ta kai mamaki in ka bibi wanda suke sauraron karatun ta kafofin yaɗa labarai yadda za a zo a taru to a ji mai zance. Kaga magana musamman kan wani mutum shi kaɗai ƙwaya ɗaya, galibi ma magana bace da take da alaƙa da ilimi. To amma tunda sun fahimci ta yi ba mamaki a cikin maganar watakila za ka yi kausasan maganganu, to bari za a zo a ji me za a ci. To duk wanda kuma babu ikhlasi, ba Allah yake nufi ba, wallahi kullun shi kuma duba yake me in an yi wanda mutane za su taru, to shi kuma abin da zai yi kenan a taru. Shi yasa na cikin abin da ke nuna ikhlasi a aiki rashin ruɗuwa da yawan jama'a ko ƙarancin jama'a. To jama'ar gari muna musu nasiha su ji tsoron Allah, wajen su kuma su daina taimakawa ɓanna ta hanyar su yi ƙoƙari su dinga dubawa su ga ina ake ba da tsantsar ilimi su saurara. In sun fahimci nan gurin hayaniya kawai ake yi, su dinga kauce mu wannan hayaniyar. Wannan mu shine kiran da muke wa mutane, kuma wallahi duk ɓangarorin ana samu. A ɓangaren mu ahli sunna ana samu. Akwai malaman da an san cewa suna ba da tsantsagwaren ilimi, amma wallahi in ka bi shafukansu za ka yi mamakin mutanen da za ka gani suna ba da karatu. Amma waɗanda zagi za su yi ko za su dinga yin gunduma-gunduman maganganu, in ka zo to za ka yi mamakin kuma adadin mutanen da za ka gani. A ɓangaren 'yan ɗari kuma wallahi ana samun wannan, wanda ya fi iya zagi ba ya fi iya karatu ba. Sai ka ga mai karatun cikinsu, amma wallahi ba shi ake saurara ba. Wa ya fi iya zagi, sai ka ga shi aka fi zuwa aje a yi min a yi saurara. To mutane in aka tafi a haka, su kansu suna taimaka ma wannan ɓannar, kuma su ji tsoron Allah su dai mu taimaka ma wannan ɓannar ta yadda mutane su ginu. Ina fahimtar wannan, wani lokaci ko littafi kasa kana karatu na ilimi tiryan tiryan, sai ka ga ba kowa yake da lokacin da zai zo na saurari littafi. Amma da ka ce ka saka wata lacca za a tashi wata ƙura, wallahi yanzu nan zaka ga mutane kowa ya rugo da gudu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha. Wallahi haka mutane ɗabi'a su take. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mutane masu sauraron karatu, ku kanku su yi ma kansu ƙiyamul laili ta yadda su taimaka wa kansu, ya zamanto abin da zai amfane ka ba kaɗai shine abin da ka saurara na ilimi. In hayaniya ce ba ilimi mace, tana da lokaci wucewa za ta yi. Wannan ni shine shawara ta, Allah kuma ya sa mutanenmu sun ji wannan ainihin wato kira ɗin. Jiya mun faro magana akan ayar wa qalatil yahudu yadullahi magalula. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce yadullahi magalula, hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce gullat aidihim, tunda suka faɗi wannan a cikin haƙƙin Allah, su Allah ya kambalar da hannun tasu. Walu'inu bima qalu, kuma an tsine musu saboda wannan maganar da suka faɗa. Allah ya mayar da martani ya ce a'a, wannan maganar da suka faɗa ba haka take ba. A nan gurin akwai abin da malaman balaga suke ce masa almushakala. Wajen faɗin Allah ta'ala gullat aidihim, suka ce fa huwa du'a'un alaihim bil bukhlil mazmum. Wannan addu'a Allah yi musu domin da'a lahu shine addu'a ta alheri, amma da'a alaihi addu'a ta tsinuwa dama kenan. Shi yasa suka ce du'a'un alaihim bil bukhlil mazmum wal maskana aw bil faqri wan nakdi. Daka addu'a ce ta Allah, tunda kun jingina wa Allah rashin alheri, to ko kuma Allah ya sa rashin alherin ya tabbata gare ku, ta yadda ga kaskanci, ga talauci, ga wahala, aw bi gullil aidi haqiqatan, ko kuma ma bayan wannan Allah ya sa ku zama marota, to kuma Allah ma ya kambalar da hannayen taku, bi an yakunu asara ko usara maglulina fi dunya, ta yadda kuka jingina wa Allah wannan, to Allah ya sa duk sanda za a buga a fi ƙarfinku, a kama ku a matsayin fursunonin yaƙi, a ɗaure hannayen naku. Kuma wannan ɗin sun ga haka, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Sannan a duniya, wa yushabu ila an-nari bi aglaliha fil akhirah, sannan gobe alƙiyama a kama kuma hannayenku a ɗaure, kamar yadda Allah ya ce innal mujrimina fi dalalin wa su'ur yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim zuqu massa saqar. Ranar da za a ja su a wuta, to su ma a ja su a wuta. Kaga a nan duniya a ɗaura hannun ta hanyar a fi ƙarfin su a wajen yaƙi, a sa musu jizya a matsayin a kama su a matsayin fursunonin yaƙi. Gobe alƙiyama kuma a kama su a ɗaure hannayensu, sannan a jefa su wuta. Fatakunu almutabaqatu hina idin, sai mutabaqa ta kasance min haythu al-lafz wal mulahazatu al-ma'ana al-asali, kama fi sabbani muko sabballahu dabirahu, kamar yadda zaka ci wani ya zage ni, sai in ce to kai kuma Allah ya yanke ƙarshen ka gaba ɗaya. Al-imam Ibnu Jarir at-Tabari yake cewa faqala Allahu mukaddibuhum, Allah sai ya faɗa yana mai ƙaryata su, yana ba da labari cewa ta hanyar yayi fushi da su, ya ce gullat aidihim, ya ce an umsikat aidihim an alkhairati, an riƙe hannayensu daga aikin alkhairi, wa qubidat an limbisati bil atiyati, sannan an damƙe hannun dangane da su shimfiɗa ta gurin aikin alheri. Shi yasa zaka ga kuma duk aikin sharri yahudu sun ƙware da shi. Dan na daga cikin aikin sharri, kamar yadda zaka gani a doron ƙasa, kashe annabin Allah. To shine sai Allah ya Ibnu al-Imam Ibnu Jarir Tabari ya ce walu'inu bima qalu, an tsine musu saboda maganar da suka faɗa, wa bu'idu wa ubidu min rahmatillahi wa fadlihi, an nisanta su daga rahamar Allah da falalar Allah, billadhi qalu min al-kufri, saboda abin da suka faɗa na kafirci, waftarau ala Allah wa wasafuhu bihi min al-kadhib wal ifki, da abin da suka kirkiri ƙarya suka jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan halin su ne, kamar yadda muka faɗa muka ce Qur'ani ya faɗi sifofin su. Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi, wayannan mutanen sun zo suna tambayar manzon Allah an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i, a sauko musu da littafi daga sama. Manzon Allah ya ga wannan wace irin tabargaza ce, ta yaya mutum zai ce ba zai imani ba sai an sauko da littafi daga sama yana kallo? Sai ya ga tambayar ai ta yi gwangwaran gwam, in ji bawo shi wani namiji da suna Rakiya. Da annabi ya tsaya yana mamaki, sai Allah ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ai sun tambayi Annabi Musa abin da kake ganin yafi wannan, da mun faqalu arina Allah jaharatan. Shi Annabi Musa cewa suka yi ba yadda za a yi masu imanin shi sai Allah ya fito kuru-kuru sun gan shi ido da ido, ganin annabin tsohuwa. Idan ba haka ba, ba za su yadda ba. Fa akhadhatuhum sa'iqatu bi zulmihim, Allah ya sa tsawa ta kashe su saboda zaluncin da suka yi.
Bayan wannan, sun mattakadul ijla, Musa ya tafi miƙati, kafin ya je ya dawo ya ba su akan tauhidi. Suka zo suka bauta wa ɗan maraƙi, kuma ba su bauta wa ɗan maraƙi ba fa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, sai da hujja ta zo musu daga wajen Allah cewa bai kamata su bauta wa ɗan maraƙin ba. Allah ya ce fa afauna an zalika, muka yi musu afuwa bayan sun yi wannan. Wa atina Musa sultanan mubin, muka ba Annabi Musa hujja mabayyaniya. Bayan wannan, wa rafa'ana fawqahum at-tura bi mithaqin, muka ɗauko dutse, kamar yanzu a ce girman Zamfaran nan, a tura mala'ikan dutse ya ɗauko yayo ƙasa-ƙasa da shi. Ɗaya idan ka yana kallo ta sama, ga dutse nan an yi ƙasa-ƙasa da shi, ana ku zuma ate na kun bi kuwacin, ku riƙi littafin Allah da aka baku da ƙarfi, ku yi aiki da shi. Wa idan nataqala al-jabal fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Sun tabbatar da cewa fa dutsen faɗowa zai, sai suka ce eh, sun ji a ɗauki dutsen. Ana ɗaukiya suka cewa a sai na mun saba, ba za mu yi ba. Ai Bahaushe da kaji yana ce maka Yahudu tuba babu, da gaske ne, haka ne. To haka suka yi. Sannan bayan wannan, qulna lahum udkhulul baba sujjada, muka ce ku shiga gari kuna masu sujjada. Aka ce in za su shiga su ce hiddatu hiddatu naghfir lakum khatayakum, sai suka canza, sai suka ce alkama. Shi yasa Allah ya ce wa sanazidul musin, amma fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Wa'annan mutanen azzalimai sai da suka canja maganar da ba ita aka ce musu ba. Wa'annan su ne. Sannan wa qulna lahum la ta'du fi sabti, muka ce musu kada ku wuce gona da iri ranar Asabar, sai da suka ƙetare. Mun karanto a ayar baya cewa wa gadiba alaihi wa ja'ala minhum alqiradata wal khanazira wa abada tagut, aka ce kada su yi haka. Wa akhadna minhum mithaqan galida, Allah ya ce mun ɗauki alƙawari mai nauyi tare da mutanen nan. Amma tare da haka, fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi, saboda warware alƙawari da kafirce ma ayoyin Allah da suke. Bayan wannan ko wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqqi, da kama annabin Allah su kashe ba wani dalili. Dama idan za a je ai banna ta kisa, kafa ko da ita take tattakawa ta je, idan an ji wake aiwatar da kisa, kaga hannu ko? To shi yasa Allah ya ambata hannayensu a nan, ya ce gullat aidihim. Allah ya tsine musu, an kambalar da hannayen nasu, saboda dama hannu galibi ita take jagoranci gurin aikin banna da aikin alheri. Kaga kashe annabawan Allah da hannu suke, kamar yadda yanzu duk wani mai wa'azi da za a kashe, in za amfani da makami, makaman da mai za amfani da shi a kashe shi da hannu. Wa qawlihim qulubuna gul, da cewar da suka yi zuciyarsu a rufe take. Allah ya ce bal daba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Wa bi kufrihim, saboda kafircin su inji Allah kuma. Wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, da kuma maganar da suka faɗa akan Maryam ta kirkiran ƙarya, suka ce mata mazinaciya ce. Allah madaukakin sarki ya ce wa qawlihim, da maganar da suka faɗa cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullahi, sun kashe annabi Isa dan Maryam. Su a itiqadin su, sanda suka je za su kashe shi, da suka kashe wanda suka kashe annabi Isa suka kashe, tunda sun riga sun yi yanke. Kamar yadda malamai suka ce, abin da ke bujuro wa ɗan adam a zuci na saɓan Allah nau'i uku ne. Akwai alkhatru, kana zaune tunanin saɓan Allah ya bujuro maka, ko zaunawa bai ba sai ka kore shi, to wannan Allah bai kama ka da shi. Sannan akwai alhammu, ka saɓan Allah ya bujuro maka, sannan kuma kana da damar ka yi saɓan sai baka yi ba, to wannan shine Allah ke ba ɗan adam lada a kan shi. Sannan akwai al'azmu, ka riga ka yanke sai ka yi, abin da ya sa kawai baka yi ba dama ce baka samu ba, to wannan ɗan adam ko bai yi ba Allah sai ya rubuta mai zunubi. Yanzu a gurin Allah ko da an aje wani sun kashe shi suna tsammanin annabin Allah ne, ba shi ba ne, tunda sun riga sun yanke cewa annabi za su kashe, to a gurin Allah daidai da sun kashe annabi suke. Shi yasa Allah ya madaukakin sarki ya ce wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah, Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, wani aka kamanta musu a matsayin annabi Isa suka kashe. Allah ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a ad-dann wa ma qataluhu raqina bar rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allah azizan hakima. Allah ya ɗauki annabi Isa ya tafi da shi wajen shi.
To wannan yana daga cikin nau'i da ita ayat ta tattara na abu guda biyu. Kun ga Allah ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce, da za su ce da me suka faɗa? Da baki ko? Yadullahi maglula. Sai Allah ya ce gullat aidihim, sai ya faɗa hannayensu. Sai ya ce walu'inu bima qalu, an tsine musu saboda maganar da suka faɗa. To gaɓoɓin ɗan adam dama gaɓoɓi ne guda bakwai, wanda dama da Allah ya tashi faɗar wata ya ce wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwabin, ku tana da ƙofofi guda bakwai. To ɗan adam duk wanda kaga ya je wuta, ko dai gaɓoɓin nan guda bakwai su suka kai shi wuta, ko ɗaya daga cikin su suka kai shi wuta. Na farkon dama akwai baki, yasa Bahaushe da ya tashi sai ce baki mai yanka wuya. In kaga wani yanzu ya faɗi magana ana ta tada ƙura a social media, da me magana? Da baki. Shi yasa Imam al-Ghazali yake cewa law sakata man la ya'rif la zala al-khilaf. Inda a ce wanda duk bai sani ba zai ja bakin sa ya shiru, wallahi da saɓani ya gushe. Wannan kenan baki kenan ko? To da Allah ya yi wa ɗan adam baki bai masa ba dan duk abin da ya ga dama ya faɗa. Shi yasa manzon Allah da ya tashi sai ya ba mu ma'auni cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. In za ka faɗi magana ka auna ta, in alheri ne ka faɗa, idan ba alheri ba ne to ka ja bakinka kai shiru. Wannan shine ma'aunin da manzon Allah ya bayar. Dan haka in kuka lura a nan gurin za ku ga Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi magalula, sannan sai ya kawo gullat aidihim. Mun samu gaɓoɓi guda biyu ko? Sannan walu'inu, Allah ya ƙara maimaitawa bima qalu, da abin da suka faɗa. To wannan bakin nasu dama ya sha ja musu matsala, yi ma Allah ƙirƙiren ƙarya. Wa qalu, sun faɗa a wani gurin sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda. Ai ko mun saba ma Allah an je lahira ba za mu shiga wuta ba sai in wasu kwanaki kaɗan. Allah yake cewa qul attakhastum indallahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahadahu am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Kun yi alƙawari ne da Allah a haka aka yi, ko ku a'a kuna faɗar maganar da ta shafi Allah ba ku sani ba ne? Ba su yi alƙawari da Allah ba, ƙirƙiran ƙarya suka yi suka faɗa ma Allah. Mun karanto a baya yanzu cewa ƙalu sun sake faɗa sun ce qulubuna ghul. Allah ya ce bal la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Sannan wa qalu sun sake cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan, ba wanda zai shiga aljanna sai bai hude ko su. Rigima ake, wayannan sun faɗa, wayannan ma sun faɗa. Allah ya ce tilka amanihum, kowa kawai wannan gurin shi ne, amma qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wa qalu sun ce kunu hudan aw nasara ta tadu kaza, wayannan suka ce sai in kana kan yahudanci kake shirye, wayannan sun ce sai in kana kan kiristanci kake shirye. Allah ya ce musu qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikina. Sannan haka Allah ya ce zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala allahi al-kadhib wa hum ya'lamun. Sun ce in kai ba Yahudi ba ne, idan suka ci kuɗinka in aka je lahira sun ci banza, ba abin da zai faru. Haka suke fa gani. Kuma wannan fa ita ce aqidar yahudu ma. In dai za su ci kuɗinka kai ba Yahudi ba ne, suna cewa su ne sha'abullahi at-tahira, su ne rundunar Allah mai tsarkin da ko kuɗinka suka ci aka tafi lahira sun ci bulis, ba abin da zai faru. Allah ya nuna cewa sun yi ma Allah ƙirƙiran ƙarya, sannan suka faɗi magana. Allah sai da ya nuna cewa ya ji maganar su saboda muninta. Ya ce laƙad sami Allahu ƙaular ladina ƙalu inna Allaha faƙirun wa nahanu agniya. Allah ya ji maganan wanda suka ce Allah talaka ne, su ne masu kuɗi. Shi yasa Allah ya ce to sanaktubu ma qalu. Wannan maganar da suka faɗa da duk abin da suka faɗa ma na ɓanna, Allah ya ce sai mun sa an rubuta shi. Bayan wannan wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqqin wa naqulu zuqu adabal har, da kashe annabawa da suka yi. Allah ya ce akwai ran da za ta zo za mu ce musu su ɗanɗana azabar gobara. Sai ya ce zalika bima qaddamat aydihim wa anna Allah laysa bidallamin lil abid. Kaga wa qalat al yahud yadullahi magalula gullat aydihim, mun samu abu biyu, magana da kuma hannu. Sannan haka Allah ya ce wa inna minhum la fariqan, a cikin su akwai jama'a da yalwuna alsinatahum bil kitabi, idan suka zo zance akan littafin Allah sai su karkatar da harshen su. Kai da baka da karatu kake sauraron su sanda suke magana, Allah ya ce litahsabuhu min alkitabi. Abinda suke faɗa sai ka ɗauka a to ai shi ma na Allah ne. Allah ya ce wa ma huwa min alkitabi. Kuma abinda suke faɗa ƙarya yake suke yi, ba daga littafin Allah yake ba. Allah ya ce wa yaquluna ala Allahi alkadhiba, suna faɗar maganar da ta shafi Allah akan ƙarya kuma suna sane suke yi, in ji Allah. To gaba ta farko, baki. Kana musulmi, iyaka wa iyaka, musamman abin da muka jawo mutane muka musu ishara. Wallahi idan abu yana da alaƙa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ka yi ƙoƙari in za ka faɗe shi, ka faɗe shi da usulubi mai kyau. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Annabi ba kamata bace, ba kamar ka ba ne, ba kamar ubana ba ne, ba kamar ubanka ba ne, ba kamar malaminka ba ne, ba kamar malamina ba ne. To dole ne maganar da ta shafi annabi take da alaƙa da shi, duk wani wanda zai yi ta to yayi ta da uslubin da yake akwai mutuntawa, akwai girmamawa. In Allah ya faɗa wa annabi magana a cikin Ƙur'ani, isar Allah kamar yadda muka faɗa ta kai ya faɗa wa annabi, dan alaƙa ce tsakanin Allah da annabi ta al-khaliqu da al-makhluqu. Ni da kai kuwa da duk wanda zaka kawo wanda yake da daraja, babu wanda ya kai ƙasan darajar, kamar yadda Alfazazi ke cewa li akhmasihi fadlun ala kulli qimmatin. Ga maɗankwarin kafar annabi akwai daraja ga duk wani wanda kasancewa yana da daraja. To sai ka zaɓi wani uslubi za ka bi wajen faɗar kalmomi wanda suka dace a haƙƙin annabi. Yanzu ƙarƙashin fa'in kun tafi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qabl, sai da malami suka kawo ƙauli ya kai guda 9 na tafsiri, saboda a ga cewa wani abu ne ya dace da girman manzon Allah a faɗa. Saboda haka yana da kyau mutane, wannan magana ce ta tsakani da Allah muke, kuma kada wani ya je ya ɗauka cewa da shi ake. Ka san su in social media wani lokaci su suke da matsala. Baka yi magana da kowa ba, baka ce da wani kake ba, wani kawai in yazo sai ya ɗauko hoton wani da wani sai ya mammakala, sai ya ce to da wani kake. A'a, ni ina magana duk wani musulmi ne, kuma duk wanda yake kowane ɓangare ne, in dai magana ta shafi manzon Allah za a yi ta, to a yi ta da uslubin da yake kowa zai fahimci cewa wannan uslubin haka yake, ba uslubi ba ne na cin mutunci. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mutane sun gane. Kuma ƙarƙashin baki mai yanka wuya nake wannan magana. To gaba ta farko da take da hatsari a jikin ɗan adam ita ce baki. Yanzu za ka iya yin aiki shekara 90 a duniya, bai wuce saura 'yan awanni ka koma zuwa ga Allah ba. Wallahi in ka wa bakinka yanzu sai ya ja maka kai aikin da ka faɗi zantukan da aikin da kai na shekara 90 a rayuwarka, Allah ya ruguza aikin. Shi yasa ko ga munafikai da suka faɗi magana ana tafiya, ai Allah sai da ya ce wala in sa'altahu, inda zaka tambaye su, inna ma kunna naqudu wa nal'ab, za su ce ai wasa suke. Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, kun kafarta bayan da kuna da imani. To shi yasa Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da Islami. Sannan babu ruwan Allah da wai shi ya san manufarka. A'a, abin da ya bayyana ga mutane in suka yi maka hukunci da shi, dan dama a ilimin Allah ai kowa ya riga ya san dan aljanna, ya san dan wuta, amma ba zai ma kowa hukunci da wannan masi ya kawo ka duniya ka yi aikin tukunna, sannan in an je lahira yi maka hukunci da aikin, ba da abin da ya riga ya sani na iliminsa da ya gabata ba. Wannan shi ne. Yanzu duk turka-turkar da aka yi ta yi da Fir'auna, ko kun san cewa Allah ya san cewa Fir'auna abin da yake faɗa a bakin shi ƙarya yake, ba da gaske yake yi ba? Allah cewa wa jahadu biha wastaiqananha anfusuhum, sun yi musu a baki amma zuciyarsu abin da take faɗa, bakin yana faɗa zuciyar na ƙaryata. Kenan lokacin da ya ce ana rabbukum la'ala, bakin ne ya faɗa, zuciyar ta san ƙarya yake. Amma wannan ya hana Allah ya hukunta Fir'auna? Da Allah bai hana ya hukunta shi ba, ba ruwan Allah. Ba dai zancen ya faɗa ba kuma an ce kada ya faɗa. To kakka zo ka yi aiki ka ce Allah kaɗai ya san abin da ke zuciyarka. A'a, to mu ba ruwanmu da wannan. An fahimta yi in kun garwaya da shi can kwa haɗu. Da in mutane ka bayyana wani abu suka yi maka hukunci gwargwadon abin da ya bayyana, to kakka ga laifinsu kuma kakka ji ainihin wato haushinsu. Allah ya sa mu dace.
In ba haka ba, kowa yana iya zuwa ya ɗurawa Allah zagi, ya ɗura manzan Allah zagi, sai ce ai ba haka yake nufi ba, ko kuwa? Wato wannan shine, wannan kuma ba zai yi ba. To gaba ta farko ita ce baki, tana da hatsari. Sannan gaba ta biyu ita ce ido. Da Allah ya wa ɗan adam ido bai marbadan ya buɗe komai ya ga dama ya ta kallo, a'a. Sannan gaba ta uku ita ce kunne. Ba a yi ba yanzu ko social media ka buɗe, idan abu yana da alaƙa da alheri ne ka ji, in ka fahimci ba na alheri ba ne ka rufe shi. Shi yasa ni yanzu akwai waɗanda ne ma kaina ƙa'ida, ko me za su faɗa a social media ba na sauraron su. Ko wani na ji ya kunna kusa da ni, zan ce kashe, ba ma na so in ji. To shi yasa daga cikin hanyar da na bi na ɗauka na zauna lafiya, ko wasu ne aka ce sun yi raddi a kaina, musamman in suna da'irar Ahlus sunna, ba ma na sauraron me suka ce, dan ban so wani abu na damuwa idarsa a zuciyata a kansu, ba ma na saurara. To gaba ta huɗu ita ce hannu. Shi yasa kaga nan Allah ya hada ya ce gullat aidihim wa lu'nu bima qalu. A can da ya ce wato sanaktubu ma qalu wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhab al-hari, Allah sai ce zalika bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu ta gabatar. Kuma yanzu duk sace kuɗin da za a ƙasar nan na al'umma, da me ake? Duk wanda aka kashe shi a Zamfara ta hanyar makami, dala da me aka yi kisa? Hannu. Duk ɓannan da za ka ga hannu ne zai jagoranci wajen yin ta. Kasan hannu na ɓanna kuwa. Duk wanda ka gani da waya ya hau ya ɗauki wani abu ya baza, al'umma ta shiga rigima, da me ya amfani? To shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum. Allah zai jarrabe ku da wani abu na farauta wanda hannunku ke samu. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, dan Allah ya san waye zai ji tsoron sa a ɓoye. A wancan lokacin farauta ne, a matsayinka na mafarauci kana iya zuwa ka je ka wuni kana a daji baka samu nama ba. To sai ka zo harami, kana ji kana kallo, sai ka ga gagada ga raguwar namun daji, wataƙila ma a gaban ka tab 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 ta yi tsalle ta tsallaka ta gaban ka. Kuma gashi an ce a nan la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mislu ma qatala minan na'am. An ce to kada kai farauta a harami. To tunda an ce kada kai, to kuma ga abin farauta kana kallo, to inda ya riga ya shiga babi na jarabawa. Gaba ta biyar ita ce ƙafa. Duk kuma inda za a aikin ɓanna wanda yake buƙata sai an tattaka an tafi. Wa yake tattakawa ya tafi? Ƙafa ke tattakawa ta tafi. Sannan gaba ta shida, ciki. Shi kuma suna da alaƙa da gaba. Saboda haka da zaran cikin ɗan adam ya cika, duk haram ɗin nan da ake ta magana ana ta ɗiba, me yake ja mutane ɗiba haram ɗin nan? Ina ka fito? Neman abinci. Ina za ka? Neman abinci. Man rabbuka? Neman abinci. Ma dinuka? Me? Neman abinci. Wa ma ilmuka? Neman abinci. Lalla galibin lalacewar mutane yanzu uzurinsu ba na neman abinci ba, ciki. To da zaran ciki kuma ya riga ya ɗauka, to shi kenan sai sha'awa ta motsa. To ko a aiwatar da ita inda ya kamata ko inda bai kamata ba, shi kenan. Shi yasa ko ga manzon Allah ya ce dan adam bai taba cika jaka mafi muni ba irin ciki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To uwa ubansu ta bakwai ita ce zuciya. Ita ce wacce manzon Allah dama ya ce idza salahat, da ta gyaru to sai raguwar su gyaru, in ta lalace gaba ɗaya sai raguwar su yi sai su lalace. To kowa ya duba waɗannan gaɓoɓin nasa guda bakwai ya gani ina yake aiwatar da su. Wannan shine. Da haka Allah sai ya mai da martani ya ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Wannan maganar da kuka faɗa ba haka maganar take ba. A'a, hannayen Allah a shimfiɗe suke, yana ciyarwa ga wanda ya ga dama. Dan haka nan wajen suka ce bal li'idrabil ibtali wal ibtida, wani ɓata maganar su Allah ya sannan ya fara wani zancen, sai ya ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Da haka wannan jumla ta yunfiqu kayfa yasha la mahalla laha isti'nafiya. Shi yasa suka ce inda za mu kaddara a jumla damirin da yake komawa akan yadahu, to lakanatil jumla fi mahalli raf'in khabar Thani na yadahu, domin yadahu shine mubtada, mabsutatani shine khabar nashi. To wannan damiri inda za mu kaddara shi, to zai zamanto sai a samu mubtada awwal da mubtada sani, abin da zai biyo baya Gaba ɗaya jumla sai zaman to fi mahalli raf'in khabar mubtada al-awwal, dan ana samun wannan. Al-imam al-Qurtubi da ya zo sai ce wal yadu fi kalam al-arab takunu lil jariha, akan faɗi hannu wanda akan faɗa asali gaba ake nufi. Yace kaman faɗin Allah ta'ala da ya ce khudh bi yadika digithan, ka damƙa da hannunka wani dumbuje, maganar Annabi Ayuba. To hannu da ma'anar gaba, sai ya ce wa hada ko hada muhalun alallahi, wannan ba zai yi ba ga Allah. Dama Ahlus sunna da suka ce Allah na da hannu, akwai wanda ya taba ce maka gaba? A'a, ya ce hannu, iya nan muka tsaya. Ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, iya nan muka tsaya. Kakka zo mana da wani tambaye tambaye ka ce kafin ya halicci al'arshi ko ya halicci kaza, ya halicci kaza, ina yake? Ina ruwan? Abin da ya faɗa shi muka faɗa, mun tsaya nan. Da bai faɗa ba, da ba za mu faɗa ba. To shine sai yake cewa wa takunu lin ni'ima, ana faɗar hannu saboda ni'ima. Taqulu al arabu kam yadin li inda fulan, ay kam min ni'matin ila an qad asdaituha lahu, no ni'ima nawa ne wanda na kwarara mu wani. Sai ya ce wa takunu lil quwwa, ana faɗar hannu da ma'anan ƙarfi, kaman ya ce Allah ya ce wadhkur abdana Dawud zal aidi, aidil quwwa, wa takunu yadil mulk wal qudra. Yace ana faɗar yadda da ma'anan iko da ƙudura, kaman qul innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha'u. Wa takunu bi ma'ana as-sila. Qala Allah ta'ala, ya ce bima amilat aydina an aman, ya ce ay mimma amilna. Qala, sai ya ce aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikahi, ay alladhi lahu uqdatun nikahi, wa takunu bi ma'ana at-ta'yid wan nusra. Kana ganin hannu da ma'anan ƙarfafawa ko taimako. Yace kaman faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce yadullahi ma alqadi hatta yaqdiya wal qasimi hatta yaqsima. Yace hannun Allah na tare da alƙali da ma'anan taimakonsa. Yace wa takunu li idafati al-fi'l ila al-mukhbar inda tashrifan lahu wa takriman, ko inda al-mukhbir, yakan kasance ta hanyar jinginawa ga wajen mai daraja da karamci lokacin da yake ba da labari. Haka al-Imam al-Qurtubi ya ce kaman ya iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Sai ya ce fala yajuzu an yuhmala ala al-jariha, bai halatta ba a ɗauki hannu da ma'anan gaba. Dama ka ɗauki hannu da ma'anan gaba, to ai wannan sai dai yan mumassila ko yan mushabbiha su ne za su ɗauki hannu da ma'anan gaba. Sai ce li'anna al-bari jalla wa ala la yajuzu alaihi at-tab'id wa ala al-quwwati wal mu. Sai ce Allah subhanahu wa ta'ala bai halatta gare shi akan wannan ba. Sai ce wa qad taqaddama qawluhu yadahu mabsuutatan ibtida'un wa khabarun, bal ni'matuhu mabsuuta. Sai ce ni'imar sa abin shimfidawa ce. Faliyadu, sai al-Imam Qurtubi ya ce hannu bi ma'ana an-ni'ma. Qala ba'dhum, ya ce wasu malamai suka ce hadha galatun, wannan kuskure ne, liqaulihi, saboda Allah ya ce mabsu bal yadahu mabsuutatan. Sai ce fa ni'amullahi ta'ala akthar min an tuhsa. Masu wannan magana suka ce ai ni'imar Allah tana da yawan da tafi ƙarfin a kididdige ta. In kun ce bal yadahu da ma'anan ni'imar Allah guda biyu, to ai ni'imar Allah ba guda biyu bace. Ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuwa. Sai ya ce wa ujibu, sai suka ba da amsa wanda suka yi raddi, suka ce bi annahu yajuzu an takuna hadha tathniyata jinsin la tasniyata wahid mufradin, wai tasniya ne na jinsi, ba tasniya ba ne na ɗaya zuwa biyu. Sai suka ce kamar misalin masalil munafiki kashatil a'iri, da kuma magana cewa a bainal ganamaini fa ahadul jinsaini ni'matud dunya. Sai suka ce abin da ake nufi wai ni'imomin Allah guda biyu ni'ima ce ta jinsi, ni'imar duniya da ni'imar lahira, ni'imar zaman lafiya da ni'imar gabbai, da ni'ima ta arziki, da ni'ima ta kaza, da ni'ima ta zahiri, da ni'ima ta baɗini, da ni'ima ta ruwan sama, da ni'ima ta saukar ta fitar da tsire. Wai shine ma'anan bal yadahu mabsutatani. Wannan magana da Imam Qurtubi ya kawo, ɗaliban da za su ɗauki tafsirin al-Imam Qurtubi su karanta su sani cewa al-Imam Qurtubi a aqida ba ash'ari ne. Idan yayi ta'awili na sifofin Allah, kar kai mamaki. Ana ganewa? A aqida ash'ari ne. So abin da mutanenmu ba su gane ba, akwai bambanci tsakanin aqidar asha'ira Da waɗannan 'yan hayaniyar da suke ta ihu suna ce muku su Asha'ira ne, ta wani ɓangare ne suke da alaƙa da aƙidar Asha'ira, amma wallahi ba Asha'ira ba ne, mafi yawancinsu gulatu ne sufiya. Bari baka formula. Asha'ira a gurinsu, duk inda Allah ya faɗi ma'iyya a Ƙur'ani, ma'iyya ce da ilimin Allah, ba ma'iyya ba ce da zatin Allah. Wayannan sufayen namu na Najeriya, mafi yawancinsu suna fassara ma'iyya ne da zatin Allah, ba ma'iyya ba ne da ilimin Allah. In kana so ka ɗauki haka, ka je ka karanta littattafai da dama, ko al-Imam Qurtubi in ka tafi ƙarƙashin wa huwa ma'akum aina ma kuntum da kuma idh bayituna ma la yarda min al-qawl, zaka ga ya kawo cewa wannan ma'iyya ce da zati da ta ilimi, sannan yayi raddi akan wannan aqidar da suke cewa Allah yana tare da su da zatin su. Da labarin tambaye ku, sufayen Najeriya idan sun fassara irin wannan ma'iyya a Qur'ani, suna fassara ma'iyyar Allah ne da ilimi ko ma'iyya da zatin Allah? Kaga fassara suke Allah yana tare da mu da wa? Da zatin shi. To wannan ku sani aqida ce ba ta Asha'ira bace, aqida ce ta gulatun sufaye wanda suke gina mu kowa cewa Allah ne. To kuma wannan ita ce aqidar Shehu Ibrahim Inyas. Aqidar sa bai yadda ma'iyya ta Allah da ilimi ba, ma'iyya ce da zati. So a kiyaye wannan. Sannan cikin karatuttukan da ne a baya na ba da amsa maganar da suke ta wai Ibnu Taymiyya shi ya fara kasa tauhidi gida uku. Na ce wannan maganar banza ce, ƙarya ce. Asha'ira su suka fara kasa tauhidi gida uku tun kafin Ibnu Taymiyya. Wanda yake jahili ne, bai sani ba, bai yi karatu ba. Kuma wanda ne gaba da gaba da su da na fito musu da karatun sun yadda cewa haka ne. Saboda haka duk wanda ya ce maka wai Ibnu Taymiyya shi ya fara kasa tauhidi gida uku, ko dai jahili ne, yana da awar karatu, bai da alaka da karatu. Kuma in buƙata ta kama, wanda suke bibiya ta, ina ganin akwai bidiyon kuma la'ani an taɓa yanke iya daidai gurin, sai da na ɗauko a littafin su na saka, aka saka shafin wajen screenshot ɗin cewa gashi a littafi kaza, gashi Asha'ira sun kasa tauhidi gida uku su ma a kankin kansu. Saboda haka maganar da suka jika mutane gari da ita, suka ruɗa jahilai, suka ce Ibnu Taymiyya ne zai kasa tauhidi gida uku, biɗa ne, kafin shi ba wanda ya raba, wannan maganar ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, jahilci ne yin ta. Sun riga kas Ibnu Taymiyya kasa tauhidi gida uku, sannan su ma sun karkasa tauhidin gida uku. Sun ce akwai tauhidul amma, akwai na khas, akwai na khasatul kawas. Wannan abin da suka faɗa kenan. To wannan kenan. To da haka al-Imam Ibnu Jarir at-Tabari da ya zo sai ya ce fa fi qawlihi ta'ala bal yadahu mabsutatani ma'a ilami ibadahu anna ni'amahu la tuhsa, tare da Allah ya tabbatar da cewa ni'imar sa ba ta kirguwa, sai ci wa ma'a ma wasafna bi min annahu ghayr ma'qulin fi kalam al-arab, tare da abin da muka siffanta cewa ba zai yiwu ba a maganar Larabawa an nasnaini yu'addiyani anil jami', a ce biyu a bayar da su a madadin jam'i. Sai ce ma yunbi'u an khata'i qawli man qala ma'ana al-yadi fi hadha al-mawdi'i an-ni'matu. Daga nan ne kuskure sai ita su wanda suka zo suka fassara kalman yadu da ma'anan ni'ima. Kenan tun kafin al-Imam al-Qurtubi izo i wannan fassara, akwai wanda sun yi ta, kuma al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya zo ya ce wannan fassarar kuskure ce, ba daidai ba ce, fassara kalman al-yadu da ma'anan me an-ni'imatu. Sannan har wa yau, idan dai ana gudun kada a kwatanta Allah da halitta ne, shi yasa aka koma aka ce Allah hannunsa da ma'anan ni'ima. Da labarin tambaye ku, Allah lokacin da yake wa mutane ni'ima, kai ma kana iya wa mutane ni'ima ko baka yi? Kana iya. Ka tafi cikin Suratul Ahzab, Allah ya hada wannan, ya ce wa ittaqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an amta me. Kaga mutumin Allah ya yi masa ni'ima, sannan manzon Allah ya masa wa? Ya masa ni'ima ko? Kenan ashe akwai ni'imar da Allah ke, akwai ni'imar da bayi ke ma bayi yan uwansu ko? To yanzu tunda kana iya ma wani ni'ima, Allah kuma yana da irin tashi da yake ma bayi, sai mu ce ba zai yiwu ba a siffanta Allah a ce Allah yana da ni'ima, saboda ai ma bayi ma suna yi. To duk fa abin da yasa suke gudun wannan, wai kada a kamanta Allah da halitta ne. Sai suka ce to bai kamata a ce Allah yana da hannu ba, bayi na da hannu. Sai aka ce ƙarya ne, bai da hannu. To an ka ce saboda wannan ne, to da ni'imar da ka fassara shi da ikon ƙudura, lala ni ina da iko, kai kana da iko ko baka da shi? Ina da shi ko? Sannan Allah yana da nashi ikon ko? Sai zama inna Allah ala kulli shay'in qadir ko?
To an ka fassara al-yadu da ma'anan al-qudra, to har yanzu dai bata canza zani ba, kai ma din kana da naka ikon ai. To sai mu ce ai har yanzu din da fassara shi da ni'ima da fassara shi da iko, duka yanzu ka fassara shi ne a abin da kuma shi ma Allah yana da wannan abu. Har yau kai ma ka kamanta Allah da halitta. Sai dai mu kore a ce Allah bai da ni'ima, sannan mu kore a ce Allah bai da iko, kuma kana cewa Allah bai da iko, to ka karyata ayoyi sun fi 100 a Qur'ani wanda Allah ya ta maimaita inna Allah ala kulli shay'in qadir, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce wasihhatu qawli man qala, zancen ingancin wanda ya ce inna Allah inna yadullahi hiya lahu sifatun, wanda suka ce Allah yana da hannu kuma sifa ce gare shi. Qalu sun faɗa haka ne. Wa bidhalika tadaharat al-akhbar an rasulillahi wa qala bihi al-ulama wa ahli at-tawil. In ja al-imam Ibn Jarir at-Tabari ya ce da wannan ne hadisai suka zo daga manzon Allah, Allah ya tabbatarwa annabi ya tabbatarwa da Allah hannu. Sannan ya ce da shi ne malaman farko suka yi magana wanda suka san tafsirin Qur'ani cewa Allah yana da hannu. To wannan yana cikin alhaddul fasil tsakanin ahli sunna da yan bid'a. Mun ce a tabbatarwa Allah da abin da ya tabbatarwa kansu, su kuma sun ce a'a, su sun fi sanin Allah yadda suka san Allah ko Allah bai san kanshi haka ba. Sannan yadda suka san manzon Allah ko Allah bai san manzon Allah haka ba. Yanzu dan Allah hadisai nawa ne ba za ka iya ƙirga su ba. Za ka ji manzon Allah ya zo rantsuwa ya ce wallazi nafsu Muhammadun biyadihi. Dan Allah idan Allah ba shi da hannun annabi ya kamata wajen rantsuwa ya rantse da hannun Allah. In ka ce kudura ne mu ji, to ai kuduran har yanzu dai bata canza dani ba, kai ma kana da kuduran, Allah yana da kudura. In ka ce ni'ima ne mu ji, har yanzu dai bata canza zani ba. Mutane na da ni'ima kuma Allah din yana da wa tashi ni'imar da yake yi ma ainihin wato bayi. To wannan yana daga ciki. Shi yasa Ibnu Jauzi a cikin Zadul Masir ya ce wa dhahaba qaumin ila anna ma'ana yadullahi ni'matuhu, ya ce wasu malamai sun tafi wai akan hannun Allah shine ni'imarsa. Sai ya ce wa hada khata'un yanquduhu, ya ce wannan kuskure ne wanda yake warware shi. Sai ce bal yadahu mabsutatani, abin da ke warware wannan faɗin Allah da Allah ya ce bal yadahu mabsutatani. Sai ya ce fa yaqulu al ma'ana ala qawlihim ni'matahu. Laka an mun ɗauki magana su bal yadahu da ma'anan bal ni'matahu, ni'imomin Allah guda biyu mabsutatani yana shimfiɗa su. Sai yake cewa wani amullahi akthar min an tuhsa, wal murad bi qawlihi bal yadahu mabsutatani annahu jawadun yunfiqu kayfa yasha. Sai ya ce wa ila hada zahaba Ibn al-Anbari wa Ibn Abbas in sha'a wasa'a fi rizqi wa in sha'a qatara. Saboda yana da hannayen da yake bayarwa ne, in ya ga dama ya bayar, in ya ga dama ya yanke kayansa, shikenan kuma wanda ya sai ce wa Allah dole su yayi. To yanayin halittun da Allah ya halitta a sama da ruwa da ƙasa da ruwa da yadda yake kwararo arziki, ai daga nan zaka fahimci in an faɗa hannun ba irin na halitta ba ne. Ko kuwa cewa Allahu ya busutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir, ka duba ka gani yanzu daga cikin abincin da ɗan adam yake ci mafi kima ai shine ƙarshe a ce nama ko? Yanzu a ƙasashe da dama, yanzu a Najeriya har yanzu akwai dajin da yake da raguwar namomin daji wanda ba su da aiki, ba su da abin da suke ci su rayu sai nama, irin su zaki da kura da damusa da kamar ire-irensu. A Afirka akwai ƙasashen da suke da wannan namomin dajin yanzu. Dan Allah ka taɓa ji a Najeriya an ce za a yi budget na kasafi a shekara, sai aka ce to daga cikin budget ɗin da za a yi na kasafi har da namomin daji wanda suke cin nama? Ka taɓa ji? Amma Allahn da yake ba su abinci a can ya daina? Bai daina ba. Saboda ƙa'ida na Allahu ya basutur rizqa liman yasha'u da wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah bai daina ba ta ainihin wato abinci ba. Wannan shine al-Imam Ibn Jarir, al-Imam al-Baghawi ya ce bal yadahu mabsutatani, sai ya ce wa yadullahi sifatun min sifatihi, ya ce hannun Allah sifa ce. Al-Imam al-Baghawi fa ya riga al-Imam al-Qurtubi zuwa da kusan shekara 200, dan shi ya rasu shekara 503 da goma ne. Shi kuma Ibn Jarir at-Tabari ya riga al-Imam al-Qurtubi zuwa da shekarun da ya kusan kai shekara 400 suka faɗi waccan magana. Ibn al-Jawzi mai Zadul Masir ya ma riga al-Imam al-Qurtubi zuwa.
To al-imam Ibn Imam al-Baghawi sai ce sifar hannun Allah sifarsa ce, sai ce kasam kaman ji. Dan Allah ni ina ji, kai baka ji ko kana ji? Allah ba yana ji ba? To sai ka dawo ka ce laysa kamislihi wa wal basar, da gani, ni ina gani, kai kana gani ko? Shin Allah yana gani ko bai gani? To sai ka dawo ka ce laysa kamislihi shay'un. Ganin ne da nawa da naka da na Allah ba iri ɗaya ba ne. Amma bai yiwa dan ina gani in ce to ƙarya ne, Allah ma ba zai yi ba a ce yana gani. To haka nan yana magana ku, mu ma muna magana, sai mu dawo mu ce maganarsa abin da ke nuna haka, Ƙur'ani da ya saukar a matsayin maganarsa ya nuna maka maganar Allah ba ta daidai da ta kowa ba, ko kuwa? To sai mu ce to ba zai yi ba a ce Allah na magana, saboda duk gamanan kowa yana magana, sai a ce to ƙarya ne, ba zai yi ba a ce Allah yana magana. Wal waje, haka nan fuska. Wa zakara jalla dhikruhu lima khalaqtu bi yadai. Annabi ya Allah ya ambata da zai halicci Iblis, ya ce dan me ba za ka yi sujjada ba ga abin da ni na halitta da hannuna? Sannan manzon Allah ya faɗa ya ce kilta yadayhi yaminu. Kuma ka gane bambanci, halittu duk wanda yake da hannu zaka samu dama da hagu ne ko? Amma shi Allah babu dama babu hagu, duka hannayensa dama ne, subhanahu wata'ala. Sai manzon Allah ya ce wallahi, sai ya ce wallahu a'lamu bi sifatihi, Allah shi yafi kowa sanin kaifiyar ya sifar ta sani. Sai ya ce fa'alal ibadi fiha al-iman wa taslim, wajibin da ke kan bayi su imani su miƙa wuya. Sai ya ce wa qala a'immatu salafi min ahli sunnati fi hadhihi sifati, malamai magabata na ahli sunna a wa'annan babi na sifa sun ce umirruha kama ja'at bila kaifa, ka gudanar da ita kamar yadda ta zo a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba tare da tambaya ba to yaya take. Daga inda aka fara samun yaya take, to daga nan matsaloli suke fara zuwa. Allah ya kiyaye. Ana nuna min cewa lokaci yana ainihin wato karatuwa, za mu yi ƙoƙari za mu tsaya ainihin wato ana muna ci gaba da jawo mutane hankali. Lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama lamari ne babba da dukkan musulmi, yayin da Allah bai yi wasa da shi ba, to mu ma bai kamata a ce mun yi wasa da shi ba. Allah ka ji kan Alfazazi yana cewa lahu rutbatun fawqa simakaini qad samat wa kaffun nada ta haki sahaba mata hamad. Sai ya ce wa ayyi hudan bil amri wan nahyi ukimat idza uddat lir rusul ayun taqaddamat. Sai ya ce fa ayyu rasulillahi ajla wa adwa'u. Yace lahu rutbatun, annabi yana da irin wani matsayi da qad samat ta ɗaukaki ta wuce fawqa simakaini, sama da tauraron simakai ne. Sai ya ce wa kaffun nada, annabi yana da tafin hannu na kyauta ta hakis sahabu wacce take kwaikwayon girgije mata hamad duk lokacin da girgije zai zubar da ruwa. Ai an san yadda dai girgije in zai yi ruwa ko? Sai yake cewa wa ayyu hudan, ayoyin da ke zuwa na shiriya bil amri wajen umarni a yi wannan hayi ko a bari, idan uddidal rusuli, idan aka ƙirga su da ragowar ayoyin da aka ba manzannin Allah, sai yake cewa wani ayoyi ne aka fi kyautatawa? Sai ce fa ayu rasulillahi ajla wa adwa'u, ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi haske, sun fi fitowa fili. Shi yasa sai ya ce to alaysa allazi, ashe ba shi ba ne wannan da alaysa nan istifham ne da ma'anar taqari. Alaysa allazi, eh huwa allazi, shine wannan da hazal mafakhira, ita tattaro duk wata daraja wal ula da ɗaukaka, bima nassa min ayyul kitabi wa ma tala, saboda abin da ita tabbata wanda annabi ya zo yana karanta ma mutane na littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce wa anna yudana fil makanin ladhi tala, ta yaya halittu ma za su kusanci annabi a matsayin da annabi ya ɗaukaka? Sai ya ce a tammal wara ko a tammul wara jahan, annabi shine mafi cikatta da kai wajen daraja a wurin Allah, wa abharuhum hula, sannan shine mafi rinjayen su wajen sifa mai kyau. Sai ya ce lahul madahu yujla, yana da yabo wanda aka bayyana, wa shafa'atu tukba'u, ga kuma ceto da aka ɓoye masa sai gobe alkiyama. A nan gurin mun karanto cewa duk annabin da aka zo zai ce a'a, sai an zo manzon Allah da an zo zai ce ana laha, ana laha, ana laha. To shi yasa da ya gama sai ce kai bari in faɗa maka hawa kulla majdin lil wala wa jalalati. Ba shi da yake cewa hawa ukulu mai jidda ko? To ba wata hawa ukulu mai jidda. Asali wannan baitin ne hawa Annabi ya tattaro kulla majdin, kowane irin girma, wa jalalatin, da buwaya, lil wara, ga talikai. Sai bawo shi ya ce Hawwa'u kullu mai jidda. Waja'a, annabi ya zo bi ayatin, da ayoyi daga gurin Allah, mahat, wata ta shafe kulla qalatin, ko magana kuwa a duniya. To faman shakka fihi, duk mutumin da kaga yana kokonto cikin abin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah, fa huwa hilfu dalalatin, to wannan dan uwan bata ne. Sai ya ce afil haqqi shakkun, yanzu a cikin gaskiya akwai kokonto ba da alfi dilalatin, bayan dubu na dalilai. Sai ce taqaddama ha zikru madaddari qura'u, ambatu ya riga ya gabace ta tsawon lokaci, ana riga ana ainihin wato karantawa. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana sansa, Allah ya ƙara mana ƙanƙame wa karantawarsa da sunnansa, Allah ya sa mu mutu akan ta. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Kamar yadda muka faɗa, ranan 26 za mu rufe wannan karatu insha Allah. Saboda haka muna sanar da mutane 26 ga wata za mu rufe wannan karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.